Kwamandan juyin juya halin ƙasar Iran IRGC ya bayyana cewa ƙasar Iran tana samar da missile masu gudun walƙiya fiye da waɗanda take halbawa a rana. Mai ba da shawara ga babban kwamandan IRGC, Brigadier Janar Muhammad Reza Naqib, ya bayyana cewa ƙasar Iran tana samar da missile masu gudun walƙiya a rana fiye da waɗanda take halbawa. Ta bayyana cewa za ta iya yin faɗa a shekaru da yawa masu zuwa. Sojojin Iran sun sha alwashin cewa za su mayar da wuta da wuta duk lokacin da ƙasar Amurka ko Isra'ila suka yi yunƙurin kai hari a Iran. Ali Namude daga Najeriya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tsallake rijiya ta baya-baya bayan da ya samu rahoton cewa ƙasar Iran za ta yi targeting ɗin jirgin saman da zai fita da shi daga ƙasar Turkiyya. Bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya shiga jirgin shi ta ƙofar shiga, ya fita ta ƙofar emergency, ya shiga cikin motar ɗaukar abinci a airport Turkiyya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi basaja, ya fita ta bayan jirgi, ya shiga cikin jirgin military cargo a ƙasar Turkiyya bayan da yake tsammanin Iran za ta kai harin ramuwar gayya bayan kisan jagoran musuluncin ƙasar. Shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya bayyana cewa Rasha ba ta iya yaƙi sai da taimako daga missile masu gudun walƙiya daga ƙasar Koriya ta Arewa. Kotu a Siriya ta yanke ma tsohon ƙasar Siriya Bashar al-Assad hukuncin kisa. Ali Namuri daga Najeriya. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce duk wani yunkuri da ƙasashen Turawan Yamma suke yi na a ƙwace jirage masu dakon kayan ƙasar Iran zai haɗu da ramuwar gayya. Rasha za ta ƙwace jiragen Turawan Yamma. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa ƙasashen Turawan Yamma sun fito da wani sabon ƙuduri na ƙwace jiragen ruwa masu dakon kayan ƙasar Rasha a sai da kayan. Shugaban ƙasar Rasha ya bayyana wannan a matsayin dabarar satar kayan ruwa, kuma duk wata ƙasa da ta yi ƙoƙarin taɓa kayan Rasha za ta haɗu da wuta da ramuwar gayya daga ƙasar Rasha. Ali Namuri daga Najeriya. Ƙasar Iran ta ce ba za ta buɗe mashigin Hormuz ba sai ƙasar Amerika ta saki kuɗaɗen ƙasar Iran da aka daskare a bankunan duniya, tare da tsakaita wuta da kai ƙarshen faɗan da Isra'ila da Amerika suke yi a Lebanon. Wani bincike ya bayyana cewa ƙasar Amerika za ta kai ƙarshen yaƙi da Iran idan Iran ta buɗe mashigin Hormuz. Sanata Murphy a Amurka ya bayyana cewa shugaban ƙasar Amerika bai yi nasara ba a yaƙin da ya yi da Iran. Mayaƙan Houthis da Saudi Arabia sun ci gaba da musayar wuta. Ali Namuri daga Najeriya. Shugaban Siriya Muhammad Al-Shara ya ziyarci shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a fadar shugaban ƙasar Rasha da take Kremlin, Moscow. Shugaban ƙasar Rasha da shugaban ƙasar Siriya Muhammad Al-Shara sun sanya hannu akan yarjejeniyar mai da sansanonin ƙasar Rasha da suke a cikin Siriya a matsayin wuri da za a ci gaba da horar da sojojin haɗaka na ƙasar Rasha da Siriya da ƙawayensu. Shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un yana bayar da tallafi wa Rasha. Sojojin Malaysia sun tsare wani jirgin ruwa mai dakon kaya a mashigin Malaka, mashigin na ƙasar Malaysia da yake haɗawa zuwa Red Sea zuwa ƙasar Isra'ila. Jami'ai sun bayyana cewa an tsaida jirgin ne na Isra'ila domin bincike. President of Russia Vladimir Putin say we will promptly retaliate if Western seize Russian vessel. Amid rising tension in the Middle East. The President of Russia Vladimir Putin announced the creation of unmanned system force, catapulting Russia military into Star Trek era.